Zamfara duk muna kira sai kai.
Dauda Lawal Dare.
Basu ankara ba, a yanzu dai ka kai.
Dauda Lawal Dare.
'Yan Zamfara na faɗi a yau sai kai.
Dauda Lawal Dare.
Kawo ɗoki, muna biɗar jincira al'umma a damuwa.
Lallai.
A Zamfara mun ga garkuwa.
Lallai.
Sai ka maida ta sabuwa.
Lallai.
Da juna mi ta jituwa.
Lallai.
Dauda, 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 Dauda Lawal Dare.
Dauda, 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 Dauda Lawal Dare.
Dauda, ka samu taimako daga gun Allahu, gashi nan.
Lallai.
Dauda, ka samu takara da masoya naka, gamu nan.
Lallai.
Dauda, ka samu nasara, fitila mun ganta gata nan.
Lallai.
Dauda, kai ne muke kira, ka amsa kiran mu, gashi nan.
Lallai.
Manya ka zarce kankanin zaki, ka waiwayo ta nan.
Lallai.
Su tare can ka fito ta nan, sun je can ka tsaya a nan.
Lallai.
Dauda Lawal Dare, wasu sun jefa mu damuwa.
Lallai.
Sun karya Zamfara, kuka ya kasa ɓoyuwa.
Lallai.
Mata suna gudu, yara sun samu ɗimuwa.
Lallai.
Birni ka samu karɓuwa.
Lallai.
Ƙauye ka samu karɓuwa.
Lallai.
Ka zama uba, ka zama uwa.
Lallai.
Ga kwangir ba ka karyuwa.
Lallai.
Dauda, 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 Dauda Lawal Dare.
Dauda, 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 Dauda Lawal Dare.
Kuri'ar mu taka ce Dauda, domin ka zo da gaskiya. Hadari ya zo shirin ruwa, kai za ka riƙe ɗawainiya. Sabon gwamna Lawal Dare, Allah ya baka juriya. Tashi na biya na kwalliya, a dare aka samu safiya. Kore mana masu wankiya, ka raba mu da ɗan hayaniya. Gwani na Dauda ya fito, ya zarce duk wani wani. PDP muke gani, kullum sai ƙara kwarjini.
Testing.
Jama'a kuma ga farin jini, waccan kuma sai baƙin jini.
Testing, one, two. Testing, one, two.
PDP yau a Zamfara ta samu abin yi kuma. PDP yau a Zamfara ta zama yau da yunduma. PDP yau a Zamfara ta shirya ta PDP tattalaka ce.
Testing, one, two, three. Testing, one, two, three.
Ta zama
Testing, one, two, three.
Ta raba mu da masu handama.
Testing the mic. One, two, three.
Dauda, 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 Dauda Lawal Dare. Hakuri rana gare ashe, sannan ka samu taimako. Shi ne
Producer, national anthem na nan? Ready ko? Saurare ni ba. Distinguished ladies and gentlemen, this is announcing the arrival of His Excellency, the Executive Governor of our State.
To, a gurguje saboda ƙarancin lokaci, yau dai Allah Ta'ala ya nuna mana irin wannan rana mai tarihi, wata tarihin jihar Zamfara irin wannan program ba taɓa yin kwatan irin shi ba. Wannan ko bai samu ba sai sanadiyar shugaban da ya zo don ya taimaki al'ummar jihar Zamfara, ya fitar da mu daga halin da muke ciki. Duba da yanayin noma, yana da cikin kusan ƙudurorin shi guda shida da ya ce ya ma mutane alkawari ƙarƙashin wannan gwamnati. Alhamdulillahi, a wannan sabuwar shekara wannan abin tarihi ne, kuma muna bugun gaba da alfahari, duk Najeriya babu jihar Zamfara, babu jihar da ta yi makamancin irin wannan. Wannan kuma bai samu ba sai daidai da ya yi daidai da kudirin mai daraja gwamna na inganta abubuwan noma. Wannan kuma abin da kuke gani taki ne da za a ba manoma mutum 11,760, za su amfana da jaka uku ta NPK da urea da kuma maganin kashe kwari da irin shuka. Wannan kyauta ne, tallafi ne, in ji mai daraja gwamna, don farfado da harkar noma a jihar Zamfara. Sannan akwai awaki da za mu raba wa kowace zuwa ga mata, akuya guda 7,600 da wani abu, wanda kusan mace 2,550 za su amfana da akuya uku uku, biyu mata ɗaya namiji, saboda farfado da harkar kiwo a cikin gidaje ga matanmu. Sannan kuma kasancewar matsalolin insecurity da suka samu, kusan wasu yankuna babu shanu da ake iya yin huda. To da haka mai daraja gwamna ya ga ya yi dacewa mu samo injini na zamani da mutane ke iya yin huda, kuma mu zakalo ƙungiyoyi da suke na gaskiya Masu wayanda suke noma domin a ba su su don su taimaka masu wajen gudanar da ayyukan noma. Sannan kuma a ƙudurin mai daraja gwamna a na farfaɗo da kasuwanci ta ɓangaren agri kuma, za mu gina shaguna ko kuma layuka na kasuwa guda 4,000 a kasuwanni guda 40 a faɗin jihar Zamfara. Sannan duba da yanayin complaint da mutane suke yi, Hilani da makiyaya, rashin ma'aikatan lahiyar dabbobi, shi ma mun duba mun ga mai daraja gwamna ya ba da dama a je a gina asibitocin dabbobi da zai sa a ce makiyayi ko kuma wanda yake Bafulatani zai kai a koke ne nan take domin a je a kula da lahiyar dabbobi ne. Ina mai amfani da wannan dama in kara da cewa mutanen da suke shugabancin wannan raba kayan su ji tsoron Allah, su sani cewa wannan kaya na al'umma ne. Sannan kuma muna da, sorry, na akwai hanyoyin karkara waɗanda za su sada manoma daga gonakinsu zuwa kasuwanni ko daga kasuwanni zuwa ƙauyukansu guda kilomita 70 da za a yi a jihar Zamfara. Ina kira ga mutanen da za su yi aiki nan ko kwamitocinmu da mu ji tsoron Allah. Wannan abu mun yi shi ne ko an yi shi ne don mai da niyyar al'umma su samu sauƙin rayuwa. Don girman Allah a ji tsoron Allah, a taimaka ma gwamnati wurin ƙudurorin da take da shi na taimakon al'ummata. Kada ya zan cewa guga ta ba da ruwa, rijiya ta ba da ruwa, guga ta hana. Kuma wallahi za mu bi kadin duk inda mun ka kai kaya. Duk inda mun ka samu saɓanin haka, lallai kowaye zai fuskanci fushin hukuma. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Alhaƙiƙanin gaskiya, yau ranar murna ce, ranar farin ciki. Da ni diba tarihi sai ni ga ashe wanga Fadama program ta girme ni da shekara 2 cikin wanga jiha ta Zamfara. Amma tun da muka tasowa a ce noman rani, ba a taɓa irin wanga shiri da mai girma gwamna ya zo mana da shi ba a wannan jiha mai albarka. Lokacin da muna yawon zagaye ana cewa ba mu iyawa, mai girma gwamna ya ce insha Allah tsaro zai samu kuma mutane za su koma gona. To alhamdulillah, Allah ya rayantar da mu wata 7 da zaɓen mai girma gwamna, noman rani ya dawo jihar Zamfara. Manomanmu za su amfana guda 19,000, waɗanda in kuka ba da ƙididdiga ta World Bank, aƙalla hekta 10,000 ce zuwa 19,000 za a yi wannan noman rani. Allah maɗaukakin sarki ya saka ma mai girma gwamna da aljanna Firdausi. Allah Ubangiji ya dawo muna da zaman lahiyan mu na jihar Zamfara. Duk wanda bai son a zauna lafiya ko manoma su koma gona, Allah maɗaukakin sarki ka shiryar da shi. Allah maɗaukakin sarki ka ƙara ma zamanin gwamna tsawo, ka sa mu ci gaba da gajiyar waɗannan al'amura na albarka. Tarihin jihar Zamfara, mu manoma ne. An daɗe ba a yi. Mai daraja, mai girma gwamna, ka dawo mana da noma. Allah ya saka ma da alkhairi. Wayannan mutane da za su amfana da wannan abu, jin daɗin su, Allah muna tawassali da shi, ya Allah ka kawo zaman lafiya a wannan jiha. Ya Allah ka albarkaci matasan. To yanzu tun da akwai 'yan midiya, sai in yi da yaren Turanci minti 2.
I am highly delighted to stand before you to address you to this great occasion, which is the special launch to flag off the distribution of agricultural inputs and assets to beneficiaries from all the 14 local government areas of the state under the auspices of the Result Area 2 Delivery Platform, that is Zamfara State Fadama Coordination Office. Here, what we are witnessing here today is the special launch of the program to distribute agricultural inputs and assets for the 2023-2024 dry season farming in line with the noble objective of His Excellency to reinvigorate the agricultural sector of the state. For the benefit of the Nigeria COVID-19 Action Recovery and Economic Stimulus Program is a pro-poor program. It's a pro-poor program adopting a program for result financing instrument In the amount of 750 million US dollars to support the states in their efforts to mitigate the impact of the COVID-19 pandemic on the livelihood of the vulnerable and poor households and micro enterprises badly affected by the pandemic. It is a short-term response targeted at existing and newly created vulnerable and poor households occasioned by the pandemic. The program outlines a 2-year financial support to the states to fulfill program objectives in the three key result areas: Result Area 1, Result Area 2, and Result Area 3. The Zamfara State Fadama Coordination is vested with the responsibility to implement the Result Area 2 of the program. Zamfara State, as an agrarian state, has undertaken to implement all the four disbursement link indicators of this result area. The DLI 2.1 aims at providing agricultural inputs and services such as fertilizers, seeds, agrochemicals and services targeting 11,760 farmers. Each farmer will be supported with improved seeds, two bags of NPK fertilizer, one bag of urea, 2 liters of herbicide, 1 liter of insecticide, and two sachets of seed dressing chemicals. While the DLI 2.2 takes care of labor-intensive agricultural infrastructure, which supports the rehabilitation or improvement of agricultural infrastructure such as small irrigation infrastructure, example wash ponds, tube wells, soil conservation measures, and rehabilitation of small access roads. The state has elected the rehabilitation of small access roads and plans to rehabilitate 70 kilometers of access roads across the local government areas of the state. Your Excellency, the roads are estimated to serve 13,800 beneficiaries if successfully rehabilitated and will facilitate evacuation of agricultural products to various locations within and outside the state. While the DLI 2.3 agricultural assets for production and mitigation of food loss and waste, the program provides farmers agricultural assets to increase capacity for food production and small-scale primary processing to mitigate food loss and waste. Your Excellency, the state has selected under production assets the procurement of power tillers, replacement of small ruminants, sheep and goats, provision of knapsack sprays, while for small-scale primary assets such as vegetable grinding machine, groundnut oil extractor and cereals grinding machines were selected. The program under this DLI plans to distribute small animal, ruminant animals, sheep and goats to 2,550 beneficiaries across the state and also 735 power tillers. Each ward is estimated with five number power tillers to support mechanization services. Then the last DLI is upgrading wet markets. The program supports the improvement in water and sanitation services in wet markets. Two types of markets were selected: commodity and livestock markets across the 14 local government areas. Your Excellency, in each of the selected commodity markets, the following infrastructure shall be provided: rehabilitation of market blocks and VIP toilets, water supply, drainage and wash materials, while at the livestock markets, veterinary clinics will be rehabilitated in addition to the above-mentioned infrastructure and services. This administration, led by His Excellency Dr. Lawal Lawal, plans to improve water and sanitation services in all the 14 local government areas, agricultural, commodity and livestock markets. The program prioritized 40 markets that serve the poor and the vulnerable as buyers and sellers. In each of the 14 local government areas, boreholes and overhead tanks will be drilled and erected. Waste disposal points will also be constructed and connection of water supply points to market entrance. Also, newly or rehabilitated toilets and fumigation and sanitation services will be presented. Now, lastly, Your Excellency, to achieve this, sample farmers that cut across all the disbursement link indicators under Result Area 2 were drawn from the 14 local government areas.
The State of the Executive Governor after this occasion will also flag off the distribution of best inputs in three senatorial zones of the state as follows: Shinkafi, that is Zamfara North, Gumi, Zamfara West, Tsafe Central, Zamfara Central, Magami Ward in Gusau Local Government was specially targeted for a similar event. All agricultural inputs and assets for these four local government areas sampled for the senatorial zones launch will be immediately transported to the venues for the launch. Lastly, I would like to call on the beneficiaries to make best use of the inputs and assets received for the purpose intended. It is only by doing so that the desired objective of the program of increasing food security, food production and food security will be realized in the state. Your Excellency, thank you very much, sir.
Turare za mu haɗu, kai za mu bi, kai muka rako, kafin ka kira mu harrako, ƙuri'a ce gata mun riko, 'yanci ne za mu mallako, da masu kuɗi da 'yan dako, ce Dauda, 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 Dauda.
Kamar yadda na yi bayani da Turanci da kuma sauran makarrabai na da suka yi bayani a wannan wuri a wannan rana da Allah ya nuna mana yau, cewa muna ƙara cika alkawarin da muke ma al'ummar jihar Zamfara lokacin da muke neman wannan zaɓe da kuma gudunmuwarsu, har Allah ya sa muke nasara. Kamar yadda ka sani, tsaro shine babba wanda yake shine a gabanmu, wanda idan ba a samu tsaro ba ko zaman lafiya, kusan ba abin da za a yi. Na biyu, mun yi magana ilimi, kuma muna nan muna ba ilimi mahimmancin da ya kamata don mu tabbatar da cewa 'ya'yanmu da jikokinmu sun sami ingantaccen ilimi. Na uku shine maganar noma, wanda shine tushen arzikinmu a wannan jiha tamu mai albarka. Abinda kowa ya sani ne, idan aka ce noma, to in ka zo Zamfara iyakar shi kenan. Abu ne wanda aka san mu da shi, wanda kuma da ikon Allah wannan gwamnati za ta yi duk abin da za ta yi ta inganta noma a wannan jiha tamu. Ba kuma wai noman lokacin damina ba, a noma ma na lokacin rani, yadda al'umma za su iya zuwa gona a kowane lokaci da ikon Allah. Saboda haka, akan wannan program na Fadama 3, akwai kayayyaki wanda za a raba ma talakawa 'yan jihar Zamfara, wanda zai taimaka masu wajen inganta noma a wannan jiha tamu insha Allah. Akwai taki da za a bayar, akwai chemicals da kuma mashin na zamani wanda zai taimaka ma manomanmu wajen yin noma a wannan jiha, wanda ba ma ciyar da kanmu ba, a'a, za mu iya amfani shi mu yi kasuwanci, muna kai su wurare daban-daban kamar dai yadda muka saba a lokacin da muke tasowa. Da ikon Allah za mu ci gaba da taimaka ma al'umma talakawa don farfado da arziki a wannan jiha namu da kuma farfado da noma a wannan jiha tamu insha Allah. Muna roƙon Allah ya ba mu ikon cika wannan ƙudurori namu na taimaka ma al'umma. Kuma kamar yadda kwamishinonin guda biyu suka yi magana, wannan zai zagaya a ƙananan hukumominmu 14 da ke wannan jiha, kuma za mu tabbatar da cewa an yi ma al'umma adalci wajen raba wannan kayayyaki. Ku tuna, duk wanda aka ba rabon kayayyakin nan, amanar talakawa ce aka ba shi, in ya ci Allah zai tambaye shi. Assalamu alaikum.
Dauda Lawal mu da kai.
Kada ka yarda sulhi da barayi, sulhi aka yi sai su
Gwamnan farar hula na biyar. Dauda Lawal mun ƙaru da kai. Gwamnan farar hula na biyar.
Yaƙin Badar, yaƙin Uhudu, shi Annabi ya yi da kahirai, an yi sulhu.
Sai sun ka warware. Gwamnan farar hula da farko. Mu gama ma na fada.
Wani da ke duniya,
Wani da ba ke duniya muro da ita a tsaye.
Kai masokin wani ne.
Kunya ka kai na tabbata. Wani da ba ke duniya muro da ita
Godiya
da farko. Mu gama ma na fada. A bar maki hanya ko tila jama'iyyar
Alhamdulillahi, muna godiya ga His Excellency, domin ina ga tun da aka kafa jihar Zamfara, manoma ba su taɓa samun gesture mai kyau irin wannan da muka samu ga yanzu ba. Manoma muna godiya. Your Excellency, ina ƙara tabbatar maka, damuna da ta wuce, ni wallahi da kaina akwai manoman da suka zo na ba su iri na masara su shuka, amma bayan sati 2 suka dawo suka faɗa mana cewa irin nan wallahi sun wanke toya ɗinsu. Amma yanzu ga shi taki za a ba mu kyauta ba ko sisin, an ba mu power tiller kyauta ba ko sisin. To irin wannan gaskiya ita muka nema. Kuma alhamdulillahi muna godiya ga His Excellency bisa ga wannan ƙuduri nashi na farfaɗo mana da noma a jihar Zamfara. Muna goyon bayan duk tsarin da ya zo da shi. Ya mai girma kwamishinan gona da kwamishinan NGKS da shi Ismail coordinator, wannan tsarin da suka zo shi, mun gode, mun gode. Manoman ta madadin manoman jihar Zamfara, Your Excellency, ba abin da za mu ce ma, Ubangiji Allah ya taimake ka ga duk tsarin da ka shigo da shi, kuma Allah ya baka nasara. Mun sani noma shine tushen arzikinmu a jihar Zamfara. Gaba ɗayan 90% manoma ne. To ƙuri'unmu alhamdulillah ba sai ga banza ba, mun gane su tun yanzu. Allah ya saka mana alheri, Allah shi ma kyakkyawan jagoranci. Muna godiya manoman jihar Zamfara. Assalamu alaikum.
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد.
Suna ta yayin Dauda yardar ilahu kai ne za ka. Shawara ashe an ƙare an yarda kai Lawal ne za Na bincika Maradun su ma sun ce suna da sabon layi. Baki ɗayan su local government su 14 suna kai za a yi. Auren Huriya namijin zaki. Hajiya Huriya ke Allah. Hajiya Huriya sha mamaki. Ke ce uwar gida kin ɗauki. General Habibu Zango aiki. Ga soja masu babban maki.
Coordinator da wannan kusa da mai gida. Yalla bai, a can za ka tsaya kusa. Please. A ƙara haƙuri, ka san ƙauna ce, a ƙara haƙuri da mu, Your Excellency. Allah bai ba shi guri da ne, coordinator ne na project. Danjibo Rice Farmers Association Bukkuyum. Wa ke wakiltar su? Muhammad Nasir Bukkuyum ke wakiltar su. Ga yana mai girma gwamna zai miƙa masa a matsayin za a ci gaba da raba waɗannan kaya, za su kai kowane ƙauye insha Allah. To alhamdulillah, alhamdulillah. To mai girma gwamna, muna godiya. Za mu kira group na gaba, wato wanda zai karɓi agric input, Muhammad Nasir. Muhammad Nasir. Kai ne kana nan? To sai mu je gaba ko? Central Zone. Next group under Western Zone. Central. We go to Central.
Kuma sun ce tun da dai kai a gwamna ba sai an yi wani tsari ba a yi ba kawai ku ce za a ba su. Muna godiya. Sai mu je Northern Zone. Northern Zone shi ne arewa ko? Za mu kira Daɗin Kowa Farmers Association Shinkafi. Wa ke wakiltar su? Ya suna? Ya suna? Ɗan Galadima. Ɗan Galadima Abdullahi shi yake wakiltar Daɗin Kowa Farmers Association Shinkafi. To jama'a, wannan gwaji ne kawai muka yi. A ba sai an ɗaga ba. To, yawwa, ba sai an rufe fuskar mai gida ba, a yi ƙasa da shi, a yi ƙasa da shi, a yi ƙasa da shi, a yi ƙasa da shi. Muna ɗaukar hoto, a yi ƙasa da shi. To, yawwa, to yayi. Yawwa, alhamdulillah. Allah ya saka da alheri, mai girma gwamna. Za mu je gaba, akwai sauran injinona. Musa Mahmud yana kusa? Musa Muhammad. To, ina yawwa. To ga wannan injinin. Mai girma gwamna yana hannun tashi gare ka. To, sai Central Zone. Ina Central Zone? Bari mu kira Yunusa Isa. Yana kusa? Sani Umar ne? Coordinator haka ne? Yawwa, don kai yi kyauta da abin da ba. Yawwa, to mai girma gwamna ya sake mika wannan mashin, noma sai ba a yi insha Allah. Dawa sai ta koma naira 8 in Allah ya yarda. Shinkafa naira 14 da sule 5. To za mu je Northern Zone. Your Excellency, za a matso nan a yi wannan aiki. Wannan kuma bari mu kira Abdullahi ɗan, okay, mun kira wannan Badarawa Youth Farmers Association. Wane ne? Kabiru Ibrahim, kana wakiltar Badarawa. To, ga ya nan. Wannan mashin, aikin da ƙato 100 zai yi, shi zai yi cikin awa 1 da rabi. Allah ya saka wa mai girma gwamna da alkhairi. Mun gode ƙwarai, Your Excellency, bari mu baka haka nan, akwai aiki da yawa. Jama'a, tafa wa mai girma gwamna.
Lawal da shi da Atiku mun samu
Sai Waziri sai PDP.
Haka tausayi yana PDP.
Najeriya muna PDP.
Duk nasara tana PDP.
Mu sai Waziri sai PDP.
Dauda Lawal da shi da Atiku mun samu ginshiƙan PDP.